Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Misozo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. To Allah ya kiyaye gaba, amin. A lokacin Hafiz ya sallama ya shiga cikin gidan hannunsa ɗauke da wani paper bag daga tsakiyarta. Kana hango ciki, glazing ne da filled donut ne a ciki. Ma, papa, barkan ku da rana. Barkanmu dai Hafiz, sannu da zuwa, zo ka zauna a zubo abinci. Abincin da mata ambata ne ya sa Hafiz sauya fuska yana sake yamutsa ta. Ma, a ƙoshe nake, ina su Bishiran, ga donut. Da suna nan na kora su ɗaki su homework. Bara na je, ya faɗa da sauri yana shigewa ɗakin su Bishira. Dukkaninsu suna zaune a kan center carpet ɗinsu. Homework ne a gabansu suke yi. Bishira sanye idanunta suke cikin medicated glasses. Yaran kyawawa da su, gwanin ban sha'awa. Yaya? Suka faɗa a tare suna ihun daɗin ganinsa. Yes, homework kuke yi? I, yaya yaushe za ka kai mu sabon shop ɗin? Cewar Bishira. I yaya, pretty, please. Basma da ke goge wani kuskure da ta yi a homework ɗinta ta faɗa. Zan saka rana, ga dai donut ɗinsu nan. Ai bai gama rufe baki ba suka shiga tsalle ganin donut ɗin haɗaɗɗen shagon da aka buɗe ne. Godiya suka masa suka karɓa suka raba a tsakaninsu suna ci. Ku cinye sai ku ci gaba da homework ɗin. Ficewa ya yi bayan ya jaddada musu a hankali ya wuce ta bayan su ya tafi bene a silale. Yana sanda. Ma da ke jiran fitowarsa ta juya da sauri ganin zai gudu, zo ka ci abinci sababbe. Wannan matarka za ta a ba ta aiki wallahi. A ce abinci sai an yi ta kafiya da mutum kamar wani ƙaramin yaro. Sannan zai ci, sauko ka zo ka ci, ka ji dai na gaya maka. Ma na ci abinci fa, ƙarya ne, a ina? Allah na ci snacks. Wani dogon tsaki ta ja tana girgiza kai, snacks ne abinci? Shi yasa gashi nan ulcer ta maka mugun kamu. Je ka, amma ka tabbatar an jima sai ka ci, to ma. Hayewa sama yana murmushi ya shiga cikin ɗakinsa bakinsa ɗauke da sallama. Ga akwatunansa nan ya gama shirya kayansa gaba ɗaya. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai zama a gefen gado, safar ƙafarsa ya cire ya ajiye a gefe. Wani pink akwati ya zaro ɗan ƙarami a cikin babban akwatin gabansa. Hoton Dalal ne wanda ya zana da kuma ribbon ɗinta. Hannunsa ya sa yana shafa zanen fuskarta, mayarwa ya yi ya adana shi sannan ya koma ya kwanta a kan gadon. Yana kallon saman ɗakin. Abubuwa ne da yawa suka shiga yi masa yawo a ƙwaƙwalwa. Shekarun baya kawai ya shiga tariyowa. Tarin abubuwa ya shiga tunowa yana mai girgiza kansa. Hawaye ɗaya na bin ɗaya haka suka shiga reto a kyakkyawar fuskarsa. A hankali ya sa bayan tafin hannunsa yana gogewa kafin ya janyo tissue ya goge sauran. Ganin tunanin da yake ya janyo masa ciwon kai, zazzaɓi na neman rufe shi, da sauri ya miƙe shiga banɗaki. Ya jima yana wanka kafin ya fito bayan ya ɗauro alwala. Ƙur'ani ya janyo ya shiga karantawa cikin ƙira'arsa mai daɗin sauraro. Ya shiga addu'o'i sosai yana mai kai kukansa wajen Allah. Ya jima a kan sallaya tukun sannan ya miƙe ya sauka ƙasa wajen ma, don ya san abincin da ta ambata dole sai ya ci shi. Lagos. Anty Nani ta gama cin kukanta kenan ta miƙe. Ta gama cin kukanta kenan ta miƙe wayar Hissa da Adil. Wayar Hissa da Adil ta ƙwace ta ƙarasa ganin hotuna da ire-iren. Wayar Hissa da Adil ya ƙwace ta ƙarasa ganin hotuna da ire-iren bidiyos ɗin da Hissa ke yi da maza sama da mutum biyar, kuma kowanne irin harkar da suke yi kenan. Hijabi ta zura da wayar a hannunta ta fita kicin ɗin waje. Cilla wayar ta a cikin wutar icen da ke ci da alama don ƙona wayar ta sa aka hura shi. Ta koma nesa tana kallon yadda wayar ta narke. Sai da ta tabbatar komai ya cinye tukun sannan ta koma ciki ta shiga ɗakin Hissa da ke takure a kan gado. Tana raba idanuwa. Rufe ƙofar Anty Nani ta har da makulli, "Anty, dan Allah kar ki dake ni duka. Me yasa zan doke ki? Da hankalinki da komai ke ba ƙaramar yarinya ba. Ai sai dai na ce dan Allah kar ki dake ni domin kin fi ƙarfinmu. Anty ki yi haƙuri. Allah zaki dirfafa da roƙa ba ni ba Hissa. Kin ji kunya. Ke da masu irin halinki, Allah kuma ya dube ku ya sa ku shiryu. Anty ki yi haƙuri.
Wallahi idan kika sake ban haƙuri, zan saɓa miki. Haƙurin ubanki, mace ɗaya tak, ke kaɗai ce a cikin ‘'yan uwanki maza biyu, ku uku kawai Allah ya ba mu, ina ta roƙon Allah ya sa na samu wasu yaran. Na gode Allahu. Na gode wa Allahu da ban sake haihuwa ba domin ɓata su zaki yi tas. Me kika nema kika rasa Hissa? Duk wani gata da tarbiyya da uwar ƙwarai ya kamata ta bayar na baki Hissa. Ta ina na rage ki? Ki dinga turawa samari hotunan tsiraicinki, kuna musayar tsiraicin juna kuna jin daɗi. Tsabar ke ɗin kin shahara har zina kike aikatawa Hissa. Menene ribar hakan? Haka kawai kin janyo kanki da mu masifa domin Allah ne ya ba mu kiwon ku. Domin duk abin da Allah ya zamto a ƙarƙashin ka yake, ranar gobe kiyama sai ya tambaye ka a bisa yadda kai komai. Kin cuce ni Hissa. Sai ga hawaye shar a fuskar Anti Nani. Anti ba zan ƙara ba. Me ba za ki ƙara ba? Kin riga da kin ba da martabarki a arha. Allurar da Allah ya ce mu suturta ke kin raba wa maza taki. Ko tsoron inda hotunan da bidiyon za su je ba kya yi? Dan tsageranci har da su gaya wa Lamir yake ko Lamido, wai idan za ku yi aure za ki je a ɗinke ki a gyara ki ki dawo budurwa. Anti shi ya koya min walla. Bata ƙarasa ba Anti Nani ta yi kanta kamar za ta zabga mata mari. Ya koya miki ubanki, dama can zuciyarki ta sheɗanu ce. Wani bai isa ya ja ra'ayinki ba har sai kina da sha'awar yin hakan. Idan aure kike so ba sai a yi miki ba, amma sai ki ballagazar da ƙimar ki ta ƴa mace kina raba jikinki kwararo kwararo kamar tunkiya. Kai Allah wadaran naka ya lalace. Tunda abin nan ya faru bacci ya ƙaurace wa idanuna. Na rasa yadda zan yi da ke Hissa, ke ce kullum kawo sukar shigar Dalal. Tana jin kiɗa waye waye sai gashi yarinyar nan karatun Ƙur'ani take ji a shi. Shiga kuma ban ga inda tsiraicinta yake fitowa ba. Yarinya Salaha kullum ba ta tanka miki maganar da kike yaɓa mata. Ashe ashe ke ce nan mai sheɗaniyar zuciya. Hijabin munafurci kike sakawa. Shi yasa da kika ƙure tara nan ta ce miki hijabi a zuciyarki. Abun kunya da takaici tun ba a je ko ina ba sai gashi. Naki halayyar da kike a ɓoye ta fito fili. Duk abin da yake ba a bayyane ba, dama ka ji tsoronsa. Kin ji kunya Hissa, dan baki san haramcin hakan ba ne ko in ce kin ɗauki hakan ta wani fanni daban. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ki da ke da masu aikata irin haramcin da kuke. Tsaya ki ji illar zina. Zina tana cikin manyan laifuka wanda dukkan sharrin da Allah Ta'ala ya saukar sun haɗa akan haramcin zina. Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan malamai sun haɗa akan haramcin zina. Ƙofofin zina guda biyar ne. Kallo zuwa ga abin da Allah ya haramta amma ke kina raba naki suturar da Allah ya miki rariya rariya. Kina kuma kallon nasu tsiraicin, shigar batsa, kalaman batsa, keɓancewa da matar da ba muharrama ba ko wanda ba muharrami ba, sha'awa mai ƙarfi babu aure. Allah Ta'ala ya ce kada ku kusanci zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai zina ba zai zina ba yayin da yake zina sai an cire masa imani. Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce duk al'ummar da take zina ta jawo wa kanta fushin Allah da halaka. Musulunci ya umarni da tsare abubuwa biyar. Su ne addini, dukiya, rayuka, hankali, mutunci, nasaba. Amma zina ita kaɗai tana rusa waɗannan dukka. Hukuncin mazinaci mai aure kisa ta hanyar jifa, mara aure bulala 100 da ɗaurin shekara. Kin ji ko? Ana tabbatar da zina ta hanya uku, shaidu guda huɗu, mutum ya yi iƙirari da kansa, samun mace da ciki babu aure ko shubaha, bisa sharuɗa da aka sanyawa kowanne. Zina wata babbar masifa ce da bala'i da dukkan sharri da take ruguza al'umma, take wargaza iyali, take tarwatsa gari, take rushe mutunci, take jawo karayar tattalin arziki da fatara da tsiya da annoba. A cikin rayuwar ɗaiɗaiku da gidaje da unguwanni da garuruwa da ƙasashe da duniya ma baki ɗaya. Zina ita ce cikakkiyar fitsara. A cikin zina ake samun dukkan sharri kamar raunin addini, raunin aƙida, ƙarancin imani, rashin kunya, rashin kishi, rashin mutunci, rashin kwarjini, rashin hasken fuska, duhun zuciya, rashin ƙima, rashin nagarta, rashin nutsuwa, rashin amana. Fushin Allah, cikawa babu imani da azabar Allah. Hissa ki tuba, ki roƙi Allah gafara ko zai dube ki ya gafarta miki. Allah ya tsare mu da sauran zuri'armu da dukkan al'ummar musulmi daga afkawa zina.
Ke da waɗanda suke yi Allah ya shirye ku. Wannan illolin zinar Hissa. Wannan illolin zinar Hissa saurara ne a wajen tafsir ɗin wani babban malami. Ki duba, ki tuba da neman yafiyar Ubangiji. Tana ƙarasa magana ta miƙe ta bar Hissa na kwarara hawaye. Falo ta koma ita ma tana hawayen ta zabga tagumi tana jujjuya kanta. Cikin haka Alhaji Samir ya shigo da sauri a kuma hargitse, sannu da zuwa Alhaji, yawwa sannu, ku harhaɗo abin da za ku ɗauka mu tafi. Ban gane ba ina za mu tafi. Laifi ne? Gidan za mu bari. Ban gane ba Alhaji, yaushe ma muka dawo gidan da za mu bar shi. Alhaji ka tsaya mu yi magana. Babu magana da za mu yi idan ba za ki tashi ba ki zauna. Ki zauna ke. Hissa, Mo, ina Adil? Babu kowa sai Hissa Alhaji kuma ka san abin da ta aikata. Yanzu Alhaji haka za ka bar ta ruwa ta sha? Babu abin da ya dame ni, ba abin da ya dame ni kenan ba. Za mu shawo kan abin idan na nutsu. Yanzu ki tashi ki harhaɗo abin da za ku buƙata na sawa. Zan haɗa na Adil don na riga da na sayar da gidan nan da abin da ke cikinsa. Yana magana yana nufar ɗakin Mo. Anty Nani ta miƙe ba don taso ba ta shiga ɗakin ta ɗan abin da ba a rasa ba ta ɗauka. Ta shiga ɗakin Hissa ta shiga haɗa kaya a akwati. Ba daɗewa Adil ya dawo ba a jima ba Mo ya dawo shi ma. Alhaji Samir ya same su da maganar. Adil kaɗai ne ya botsare da ya ga za su takura masa ma ya ja akwatinsa ya shiga mota ya bar musu gida. Kano. Mun gama da ko'ina ko? Dalal ta tambayi mai aikin Ummi da ta rarraka ta sashin Hajiya Binta da Hajiya Ikilima. I mun gama. Kaɗa kai Dalal ta yi suka fara tafiya zuwa komawa sashin Ummi da ke akwai 'yar tazara tsakanin kowane sashi da sashi. A daidai lokacin Habibullah ya dawo daga court hannunsa riƙe da suit ɗinsa da wani briefcase. Ya rufe murfin motar yana sosa gefen kansa da ki ina yini? A'a, gayu, alhamdulillah ya kike lafiya ƙalau. Masha Allah, exercise kuke ne? ‘Yar dariya Dalal ta tana girgiza kai, no ta raka ni wajen su ne. Ta faɗa tana nuna sashin Hajiya Ikilima, okay Allah sarki. Yaya ina yini lafiya ƙalau ƙanwata. Ya amsa ma mai aikin Ummi domin shi Habib irin mutanen nan ne da ba su da rainuwa. Talaka da mai kuɗi duk nasu ne sannan mutum ne shi mai son jama'a tun suna ƙanana shi ya fita daban. Bara mu je okay sister ki gaida Ummi kafin na zo gaishe ta. Za ta ji insha Allah. Suna tafe fanna mai aiki na gaba, Dalal na biye da ita suka ƙarasa sashin Ummi har kun dawo. Eh mun gaisa suna gaida ki masha Allah. Kin ga hakan ai yafi da kika shishiga. Ido na ganin ido ba sai da daddaren ba. Yana gaishe ki wa wannan wanda ya ɗauko ni oh Habib Habibullah eh ya ce na gaishe ki kafin ya zo ya gaida ki Allah sarki ɗan albarka kullum sai ya shigo ya gaishe mu. Hira suka ci gaba da yi Dalal na ƙarasa bata labarin rayuwar da ta yi a Madrid bayan tahowarsu. Nasarorin da ta samu da ma yadda komai ya kasance a taƙaice. Daga nan ta shiga bata labarin zuwan ta Lagos yadda ta ɓoye bata sanar wa Uncle Sam za ta dawo Najeriya gaba ɗaya ba. Da kuma yadda ta karanci komai nasa, gaba ɗaya duk wani abu da ya shafe ta dangane da Uncle Sam Dalal ta sanar wa Ummi komai har da ɗoriyar binciken da ta yi a kansa. Dama na san za a rina. Duk dai wanda ya ci dukiyar maraya ba zai gama da duniya lafiya ba. Rabu da shi, insha Allahu zan yi wa baban su Habib magana. Kin san babban muƙami ne da shi. Alƙalin alƙalai ne, mu bar komai a hannunsa. Insha Allahu za mu ga sakayya mai kyau. To Ummi, Allahumma amin. Zan roƙi Habib ko su Na'im wani a cikinsu ya kai ki shago ki ɗan siyo abin da za ki buƙata ko? To Ummi, amma ina da komai. A'a, Hayati, ba dai komai ba. Kin ga baki da kayan Hausawa dole a ɗiɗɗinka miki. Aminu Kano kika ce ko? Eh, nan asibitin to Ummi. Sannan a hankali haka rayuwar da ta ci gaba da gudana zuwanta wajen Ummi. Sati 2 na cika ta soma zuwa asibitin Malam Aminu Kano a matsayin resident doctor. Tana ta sauri ta fito daga sashin Ummi. Sanye cikin doguwar riga ta atamfa ba ta ɗaura ɗan kwalin ba. Sai ta yafa mayafi a kanta ta zagaye shi hannunta na hagu ɗauke da handbag ɗinta. Tana tafe tana waya da Dr. Fabio magana suke ita da shi cikin harshen Spanish. Habib da ke zaune a mazaunin mai tuƙi ya tsaya yana kallon yadda take Spanish kamar tsatson can. Kasa kiran ta ta wayar a jaka tana mai sakala seat belt. Ina kwana? Lafiya lau gayu, wani yare na ji kina yi? Oh, Da malamina nake, godiya na masa, na ce zan kira shi daga baya. Ok, ya sunan lauyan ko baristan da yaren? Abogado. What? Seriously? For real? Murmushi yana jijjiga kansa alamun gamsuwa. Da reverse ya fita da motar suka ɗauki hanya, hannunsa ya sa ya saka waƙar Mamman Shata yana ji yana bi a hankali. Kin ga chamber ɗinmu nan, upstairs. Oh yes, yanzu za ki ga mun isa asibitin. Ba nisa sosai ai, okay. Suna tafiya yana nunnuna mata gari har suka ƙarasa asibitin Malam Aminu Kano. Mun zo, ina ma kika ce speciality? To, bara mu tambayi wajen. Wani ma'aikacin asibitin suka samu yana tafiya a ƙasa, Habib ya tambaye shi ya nuna musu. Sannan a hankali har suka ƙarasa ɓangaren da Dalal ɗin za ta fara aiki. Thank you so much. You welcome gayu. Har cikin wajen ya raka ta, ta kammala komai sannan ya mata sallama ya tafi. Kasancewar an jima zai dawo ɗaukar ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.